Tare da Legit TV a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Taskar Tsegumi da Nishaɗi. Tare da ni Fatima Shehu Kacan da nake gabatar da shi. A yau shirin Taskar Tsegumi da Nishaɗi zai duba ne akan hanyoyi 12 da namiji zai bi domin sace zuciyar ɗiyar masu kuɗi. Shin wa'innan hanyoyin wasu irin hanyoyi ne? To sai ku kasance da mu a cikin shirin domin jin wa'innan hanyoyi 12. Barkanmu da dawowa. Hanya ta farko akwai shiga ta kamala. Wato shiga mai kyau kenan. Waɗannan yaran masu kuɗin su ba su damu da arzikinka ba, domin in arziki ne kake taƙama da shi, su ma akwai a gidansu. Amma suna girmama namiji ko saurayi da yake shiga mai kyau, shiga ta kamala, wanda duk wanda ya ganka zai ganka tsaf-tsaf, ba mai raina ka ya ce wannan ka fito ko gaja-gaja ko kuma wani iri. Za a ganka cikin tsafta tsaf-tsaf abinka. Sannan ka sa takalmi mai kyau. Hakan zai sa su ji sun faɗa a sanka ko sun fara son ka. Hanya ta biyu akwai magana cikin natsuwa, wato iya magana. Saboda haka kada ka yi ƙoƙarin burge su, ka kasance ka iya magana cikin natsuwa da kamala, yanda duk sanda ka yi magana da ita za ta san wannan ya san abin da yake faɗa. Wato ka yi ƙoƙarin samun bayanai masu mahimmanci ko kuma masu amfani, wanda in ka faɗa mata zai amfane ta, za ta yi tunanin cewa wannan yana da hankali kuma yana da natsuwa, ya iya magana. Hanya ta uku, ka duba abin da ta fi ƙauna, ta fi son shi a rayuwarta. Wato aka yi magana akan abin da ta fi so, abin da ta fi ƙauna a rayuwarta, kuma sannan ka yi bincike a kan shi. Sannan ka so abin da take so cikin sauƙi. Hakan zai sa ta ji ta ƙara son ka sosai a cikin zuciyarta. Sannan za ka samu wuri na musamman a cikin zuciyar tata. Na huɗu, ka sa ta dariya. Kada ka zama mai yawan barkwanci, hakan zai sa ta rena ka. Ba za ka yi kima a idonta ba. Saboda haka ka zama mai natsuwa ko da za ka sa ta dariya, ba wai ko da yaushe ne za ka kasance cikin wannan dariyar kana sa ta ta mai da kai kamar wanda bai san me yake yi ba, ba za ta dinga ganin kimar ka a idonta ba. Ka natsu, sannan kada ka yawaita yi mata batsa a cikin maganganun da kuke yi. In za ku yi magana kai da ita, ku yi magana ta kamala, magana ta fahimta, ba wai irin maganganun da ba su da amfani ba. Na biyar, ka zama mai yin wani abu kamar aiki ko kasuwanci. Kada ka dinga yawan amsa kiran wayanta idan ta kira ka. Kenan ba ko da yaushe za ka dinga da ka ga kiranta ka ɗauka ba. Hakan zai sa ta ga kamar kawai ba ka da aikin yi ne, kana zaune. Amma in ta kira ka baka ɗauka ba a lokacin, za ta yi tunanin maybe ko kana aiki ne. Saboda su wa'innan yaran masu kuɗi suna jinjina maka idan kana da aikin yi ko kuma sana'a. Na shida, ka zama mai dogaro da kanka. Kada ka nemi taimakon kuɗi ko kuma wani abu makamancin haka daga gare ta. Kuskuren da wasu maza ke yi shine saurin tambayan kuɗi ko kuma wani abu daga wajen yaran masu kuɗin. Hakan zai sa ta ga cewa ba wai tsakani da Allah kake son ta ba. Ka zo ne ko don ka ga suna da kuɗi ko kuma wani hanya shi yasa ka zo ka ce kana son ta. Na bakwai, ka zama mai gaskiya. Kada ka dinga mata ƙarya wai ko don ka ga babanta yana da kuɗi, ko kuma don ka ga tana da moto, ko kuma tana zuwa wurare da ake kashe kuɗi. Idan ka ga baka da halin wannan wurin da take zuwa ko kuma kalar abincin da take ci idan kun fita da ita, ka faɗa mata gaskiya cewa kai baka da kuɗin wannan, amma ga iya kuɗinka, ku je ku ci kalan wanda kake da shi. In kuma kaya ne ko kuma wani abin ta gani tana so, in kuna tare da ita, kai iya ƙoƙarinka ka ce mata kai ga abin da kake da shi, ta yi haƙuri da wannan da kake da shi ka bata. To hakan zai sa ta ɗauke ka da kima da kuma daraja a idonta. Na takwas, akwai yin amfani da kalma masu daɗi, wato daɗaɗɗen kalamai na soyayya. Ka yi amfani da kalaman soyayya masu daɗi sosai, wanda duk sanda ka faɗa mata za ta ji sanyi a cikin zuciyarta, za ta ji hankalinta ya kwanta.
Ta yadda za ka bayyana mata cikin wannan kalma ta soyayya yadda kake santa. Na takwas, ka nuna soyayya ga mabukata. Yawancin mata suna son namiji mai taimako. Idan namiji ya kasance yana taimakon masu buƙata, to wannan abin da yake yi yana iya sawa ta ji ta ƙara, ko da ba ta son ka, wannan taimakon da kake yi zai sa ta ji ta ƙara son ka a cikin zuciyarta. Kuma za ka zama na farko a cikin zuciyarta. Kuma za ka samu wuri ka zama na farko a cikin zuciyarta. Na 10, ka zama mai natsuwa. Ka taimake ta, ka nuna mata kulawa. Idan ka yi, soyayyarka za ta ƙaru sosai a cikin zuciyarta. Na 11, ka yi wuyar gani. Ka yi ƙoƙarin kasancewa mai wuyar gani a wajenta. Ba wai ko da yaushe za ta dinga ganin ka ba. Idan ta ɗan kwana biyu ba ta gan ka ba, to zuciyarta za ta kasance tana mararin ganin ka. Na 12, kada ka zamto mai yawan neman mata. Banda haɗa soyayya biyu a lokaci ɗaya. Idan kana soyayya da ita sannan ka koma ka je kana soyayya da wata. Hakan zai sa ita ma ta fara tantama a kanka, ko kuma ita ma ta je ta fara soyayya da wani. Saboda haka ta kasance ita ce farin cikin zuciyarka, kuma sannan abar ƙaunarka. Kamar yadda wasu ke cewa "You are the sugar in my tea", to ta kasance haka a gare ka. Idan ta kasance haka a wajenka, hakan zai ƙara mata soyayyarka a cikin zuciyarta. Ta ji kai fa in babu kai gaskiya ba za ma ta iya rayuwa ba. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na Taskar Tsegumi da Nishaɗi. Sai ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar Tsegumi da Nishaɗi. A madadin wanda ya sa da ku, Umar Muhammad, sai abokin aiki Sani Hamza Funtuwa. Ni Fatima Shehu Kacan da na shirya nake cewa mu kasance lafiya.